Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, muna yin addu'a Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. A ci gaba da tafsirinmu na Ramadan a wannan masallaci na Zanturi, ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu tashi akan aya ta 43, suratu Saba, inda Allah ta'ala mai girma da ɗauka ke cewa:
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم، قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
Allah ta'ala ya ce: wa idza tutla alaihim ayatuna, idan an karanta musu wato ainihin ayoyinmu, bayyinatin, wanda yake a bayyana suke, wato babu wani abu da ya buya a cikin Alkur'ani mai girma, cewa ne a kaɗaita Allah, kada a bauta wa gumaka. To wannan shine mafi girman abin da ke damunsu. Yaya sun kasance suna bauta ma gumaka tun kakanni da iyaye, dare guda wani ya zo ya ce a'a, kada a yi? To shi sa Allah ta'ala ce idan an karanta musu ayoyin Alkur'ani wanda ke ma'anoninsu a bayyane yake, babu abin da ke rikitarwa, ƙalu, sai su ce, su mushrikan Makka kenan, ma haza illa rajulun, wannan bai kasance ba face kawai wani mutum. Wato suna izgili ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wai wani mutum kamar ba a san shi ba, domin su kaskantar da matsayinsa. Shi ku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutum ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai matsayi babba, ba a taɓa yin kamansa ba a matsayi a cikin bil'adama ko jinnu. Shine lamba 1 a matsayi, a gaban annabawa yake ga baki ɗayansu, ba kuma za a maimaita kamansa ba. Duk tsawon zaman da za a duniya ba za a sake turo wani manzo ba. Shi shi ɗaya tallin tale yake wajen matsayi babba. Allah ya so shi, ya girmama shi. A kalma tauhidi, kalma mafi girma, mafi tsada, kalmar tauhid, idan mutum ne ambaci wannan kalma shi musulunci, sai ya ambaci Annabi Muhammad. Idan ba haka ba, tauhidinsa bai cika ba. Idan za a zo ibada mafi girma bayan tauhidi, sallah, idan ladani yana kiran jama'a zuwa sallah, sai ya ambaci Annabi Muhammad. Idan an zo ana sallan kuma, wanda Allah ta'ala babu abokin tarayya tare da shi, amma kusa girma na Annabi sallallahu, sunnan sallaka ba za ta shiga ba sai ka ambace shi tsakiyar sallanka idan kana tahiya. Idan za ka yi sallah, sai ka yi koyi da shi a karɓi sallanka. Wannan azumin da muke yi, idan mutum ya yadda ya ga dama, ba yadda Annabi sun ce ba, ba za a karɓa ba. Haka nan zakka, shi ya karantar da za a yi. Haji, uwa uba da ake taruwa a waje ɗaya, ya ce ku ɗauki aikin hajjin ku da gare ni. Saboda haka manzo ne wanda yake babu kamansa. Ba yiwuwa wani mutum ya ce wa rajulun idan ba mushriki ne ba. Shi yasa su mushrikai ne, ba mamaki su faɗa abin da ya fi haka. Allah ta'ala ya ce suna cewa qalu ma haza illa rajulun, ai bai kasance face wani mutum kawai, yasuddakum amma kana ya abudu aba'ukum, yana so ne kawai ya kange ku shi wannan mutumin daga abin da iyayenku suke bautawa.
Shi abin da ya zo yi shine ya hana ku, ya kange ku daga abin da kakanni da iyaye suke bautawa na gumaka. Kaga sharri da su kulla kenan. Wa qalu ma hadha illa ifkun, suka ce abin da ya kawo alqur'ani kenan yanzu. Kaga shi sun yi nasu abin da za su iya wajen aibanta shi cewa wani mutum ne kawai. To abin da ya kawo din ma kuma alqur'ani shi ma suna so su kawo wani suka. Wa qalu, suka ce ma hadha illa ifkun, wannan littafin da ya tawo da shi alqur'ani kenan bai kasance ba sai dai wato ainihin a ƙarya ne a cikinsa, wato abin da aka ƙago shi ne kawai. Ifkun muftara, wadda aka ƙago, wato shi ne ya ƙago shi, shi annabi sallallahu alaihi shi ya rubuta alqur'ani, shi yake faɗin alqur'ani, kuma kiran ƙarya yayi, wato ya ƙirƙiro ƙarya ne. Kaga abu na biyu kenan, shi karan kansa bai tsira ba, qur'ani da ya zo da shi ana tuhuman qur'ani, wa iyazu billahi. Wa qala allazina kafaru, har yanzu dai wanda suka furta suna cewa lil haqqi lamma ja'ahum, suna cewa akan gaskiya da ya zo musu na kadaita Allah, na alqur'ani, na manzancin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya zo zuwa gare su, in hadha illa sihir mubin, wannan duk ba wani abu ne face sihiri, sihirin ma kuma a bayyane. Wato ƙur'ani nan da ake karanta musu, wanda su suna jin larabci, sun san ɗanɗanon tsari na harshe, sun san ba taɓa yin tsari na harshen su irin wannan ba, amma domin su hana mutane imani sai sun nemo wani abun da za su bakanta abin da shi. Ai su ne sihiri, su suke sihiri. Hasali annabi cikin abin da ya zo da shi na hana yin sihiri, amma sai suka ce ai mai sihiri ne a bayyane, ƙur'anin nasa sihiri ne a ciki. Shi yasa suka cewa mutanen Makka daga baya ana musulunta, suka ce a daina jin ƙur'anin nan domin ƙarfin sihirinsa ya kai ga duk mai sauraro zai musulunta. Saka abin da za a yi shine da zaran an ga inda ake yi ake karanta shi to kada saurara, saboda sharrin kafaran Makka. To ƙur'ani ya wuce gaban wannan. Kaga gashi yau duk sharrin su ga waɗanda ma ba Larabawa ba sun zo sun riƙe alƙur'ani, suna karanta alƙur'ani, suna haddace alƙur'ani, suna yin girge wajen fin ma wanda aka saukar a yaren su alƙur'ani, saboda ya gagari kowa. Allah ta'ala ya saukar da alƙur'ani ya zamanto abinda za a karanta zuwa tsawon rayuwa, har Allah ta'ala ya kwashe abin da ke ƙasa da kuma wato ainihin maida magare shi domin hisabi.
Surah Saba, verse 43. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل. Whenever our verses that are clear for understanding of every person are rehearsed unto them or are read unto their hearing, meaning the kuffar, whenever the verses of Allah subhanahu wa ta'ala, which are very, very clear for the understanding of all, are read to their hearing, قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم. They said, this is nobody, meaning referring to the Prophet ﷺ, who was reciting the Quran to their hearing. They said this was nobody illa rajulun mithlakum, except a man like you. There was no difference between you and him. He is not better than any of you in any way. He is just a man like unto you. Therefore, you are of the same status. He does not possess any quality better than yours. Therefore, he deserves not to be listened to. The Prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam is referred by the kuffar as a mere man, ordinary, ordinary man like them. To us, the Messenger sallallahu alaihi wasallam is a great personality. No one can be a Muslim except when he testified and he bear witness that he is the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. The best act of worship that Allah subhanahu wa ta'ala charges the Muslims, meaning the prayer, Cannot be accepted except when you mention the name of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. The formula being recited to invite you to the prayer, which means Al-Adhan, cannot be complete except when the name of the Prophet sallallahu alaihi wasallam is mentioned. In your tashahhud, you have to do salat to the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. And all other acts of worship, he is the one who brought them to us, and he is the one who taught us all we are doing as acts of worship. Salat, Zakat, Hajj, to the extent that he said, "Khudhu anni manasikakum." You should copy your Hajj rites from me. Because he performed, after explaining, theoretically, he performed Hajj practically, and he told his companions that, "Khudhu anni manasikakum." You should emulate and copy from me your rites of Hajj. Therefore, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is more than an ordinary man, as they are referring here in this verse to us. He is the greatest personality after Allah subhanahu wa ta'ala. So he said he was just an ordinary man. The reason why he was reciting these verses unto your hearing for you to understand, يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم. He intends to avert you, to hinder you, and to stop you from worshipping what your forefathers have been worshipping. This was his only intention. Therefore, do not listen to him. Continue on your disbelief. Continue worshipping your idols. That is your way of life, and that is what is going to save you. وَقَالُوا مَا هَذَا إِلَّا إِفْكٌ مُفْتَرًى. Then now they have finished about the Prophet ﷺ, trying to say that they blackmail him so that nobody will listen to him. Now they turn unto the scripture, meaning the Quran he was reciting to them. The Quran itself, they say, Ma hadha, this is nothing, meaning the Quran, illa ifkum muftara, except lie. Muftaran, that has been invented by him. He is the one who invented the Quran. It is not true that the Quran is from Allah as he used to claim. We do not believe in that. But as far as we are concerned as Muslims, the Quran is beyond human making. The wordings, the syntax, the arrangement of the verses, and the text of the Quran, for those of us who understand Arabic, is beyond human invention. Therefore, it couldn't be Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam who invented the glorious Quran. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا, in addition, those who disbelieve added, لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ, unto the truth when it came to them, إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ. Then this is nothing except sihr mubin, clear magic. So now they attack the Prophet sallallahu alaihi wasallam, they attack the Quran, and they attack the content of the Quran, which is true. So with this, anybody who is foolish has been, they have cleared him away from understanding the truth. Therefore, he will continue worshiping other deities beside Allah subhanahu wa ta'ala. However, the believers accept wholeheartedly all the three things they condemn to be true.
وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
To, ba mu saukar masu wani littafi ba a Makka gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abin da aka saukar masu na littafi, ba su da ita. Ba wanda ya kawo masu wani littafi daga Allah ta'ala, babu. Shi sa wasu malamai ke cewa, to tun da ba a saukar musu da littafi ba, wane ne ya gaya musu, a ina suka karanto cewa Alƙur'ani sihiri ne? Wa ya gaya musu? Waye malamin su? Da wani ilimin? Mutumin da yake ba a bashi littafi ba, ba yi da wani littafi da yake karantawa gabanin zuwan Alkur'ani, ba su da ita. Gwamma-gwamma Yahudawa, mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, za su ce su suna da Attaura gabanin zuwan Alkur'ani.
Kuma gwamma Nasara za su ce suna da Linjila wanda aka ba mu Annabi Isa gabanin sauka da Alkur'ani, amma mutanen Makka ba su da komai, komai ba su ita. Mutane ne kawai ga su azube. Sai aka turo manzo daga cikinsu domin a ɗaukaka su, domin manzanci tun da ake yin sa tun da kan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da 'ya'yansa guda biyu, Ismail da Isaka, duka a gaban Ishaq, Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam, annaba ke zuwa duka har aka zo kan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma shi Annabi Ismail, wanda shine babban ɗa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, babu wani manzo da aka samu a tsakonsa. Saka ba maganar littafi. Sai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jika ne ga shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, kuma tsakaninsu, wato mahaifinsa ka ce Annabi Ismail ne. Su ba wani annabta, Annabi Muhammad, Ismail, Annabi Ibrahim alaihi salatu. Amma Annabi Ibrahim, Annabi Isaka, Yaquba, su Dawud, su Yusuf, su Ishaq, su duk wayannan gabaki ɗaya a tsawon zaki zuwa. Saboda haka Makka ba su da wani littafi. Kai ka ce raddi ne a kansu cewa ku da bakwa da abin da kuke karantawa, ina kuka samu wannan ilimin? A wannan ayan kuma sai Allah ta'ala ya kuma ƙara cewa da su, wa ma arsalna ilaihim qablaka min nazir, ko ba mu aiko musu mai gargaɗi ba a gabaninka. Wato babu wani annabi da ya zo maka gabaninka nan Makka ya gargaɗe su cewa to gani ne annabi, balle a ce to ai wannan annabin shi ya ce kaza kaza, babu. Saka babu littafi, babu annabi. Gashi an turo musu annabi, gashi an turo musu Alkur'ani, amma suna jayayya.
And Allah subhanahu wa ta'ala is now talking about the people of Mecca. He said, "We had not given them min kutubin, of scriptures, yadrusunaha, which they were studying." Meaning there was no scripture sent to them to guide them in order to worship Allah subhanahu wa ta'ala before the coming of the Quran. وَمَا أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ قَبْلَكَ مِن نَذِيرٍ, and we had not sent unto them before you, O Messenger sallallahu alaihi wasallam, min nadhirin, of a warner. Meaning there was no messenger sent unto the people of Mecca who taught them that somebody will come. Even if he comes, whatever he tell you, tell him that he was telling lie. So how could they understand that what the Prophet ﷺ was an ordinary man? The Quran was just a ifkun, lie that the Prophet ﷺ invented. And the haq, the truth, or that is contained in the Quran was nothing but a clear magic. So it's just from them, it's just from their mere thinking and disbelief in the truth, because they do not have any, or they did not have any guidance before the coming of the Prophet ﷺ, as no messenger was sent to them and no scripture was given to them, contrary to the generations before them who were either given Torah or Injil or Zabur for the people of Dawood alayhi salatu wasalam.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya sanar da su cewa su faɗannan ba su da wani littafi, ba su da wani annabi, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ce anan, wa kazzaba allazina min qablihim. Sai aka ɗauko zancen kuma waɗanda suka gabace su, kafirai ƴan uwansu. Allah ta'ala ce waɗanda suka gabace su, su ma sun ƙaryata manzanninsu. Wato kamar ka ce mutanen Makka ba su bane farau wajen ƙaryata annabawa. Kafin a turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabawa da dama sun zo sun wato ainihin kiraye mutanen su, mutanen su ma sun ƙaryata waɗannan annabawan, kamar yadda mutanen Makka su ma sun ƙaryata wane? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan abin da suka aikata ba sabo bane. Mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata Annabi Nuhu, mutanen Annabi Hudu sun ƙaryata Annabi Hudu, mutanen Annabi Saleh sun ƙaryata Annabi Saleh. Haka annabawa da yawa Allah ya turo, mutanen su ce ba su yadda ba. Saboda Allah ta'ala yana cewa anan, wa kazzaba allazina min qablihim, Ai akwai wanda suka gabace su ma manya-manyan kafarawa, su ma sun karyata wato ainihin saƙon da aka kawo musu. Wa ma balagu min shara ma atainahu. To sai aka ce a gaya wa mutanen Makka ba su kai 1 bisa 10n abin da muka ba wa 'yancan ba. Idan mutum ya nutsu da kyau, kamar ana cewa ne ku yanzu kun kware ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ba ku kai 1 bisa 10n waɗanda suka gabace ku na manyan kafarawa ba. Ku a kafaran ma ku ƙaramin alhaki ne ku. Akwai tiƙa-tiƙan kafarai, manya-manyan kafarai wadda suka mallaki duniya da abin da ke cikinta, da ƙarfi na yaƙi, da kuɗi, da daɗewa a duniya. Ku ba ku kai 1 bisa 10n su ba. Bi ma'ana ku bai kamata ma a ce kuna da wani abin da kuke gadara da shi haka ku ta annaba ba. Wa'ancan ne ma za a ce su saboda ƙarfinsu suna iya cewa kaza, amma ku su waye ku? Sa'an nan an turo muku mafificin halitta a cikin ɗan adam, babu kamansa, shi aka turo muku. Alhali ku ɗin nan masu rauni ne, tattalin arzikin ku mai rauni ne, yawan ku mai rauni ne, komai ku mai rauni ne. Wa'ancan da muka ba mu komai ma ku ba kai 1 bisa 10n su ba. Kamar a ce ne ku ya kamata a ce kun yi imani saboda ba ku da komai. Allah ta'ala ce wa ma balagu min shara ma atainahum, ba ku kai 1 bisa 10 abin da muka ba wa'annan su gabace ku ba. Fa kazzabu rusuli, su wa'ancan masu ƙarfin su ma sun karyata mene? Annabawan mu. Fa kaifa kana nakir? To ka je kai dubi ka ga irin abin da muka musu na azaba. Kamar ka ce ne wayancan sun fi ku dukiya, sun fi ku yaya, sun fi ku ƙarfi, sun fi ku siyasa, amma muka yi maganin su, bare ku? Ku su waye ku? Ana maganin irin mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, wadda shekara 1000 suke yi. Lokacin mutanen Makka duk da shekarar 100 ne irin namu nan, 100, 120, 60 zuwa 70, amma akwai wanda aka yi suna ma shekara 1000, Allah bai bar su ba. Ruwan tufana. Annabi Hudu, Adawa, su ma Allah bai bar su bai, ɗaiɗaita su da iska. Annabi Saleh, tsawa. Duk wa'annan sun fi mutanen Makka ƙarfi. To bare ku za ku gagari Allah ne? Kamar Allah ta'ala na cewa to ku dubi irin abin da muka musu wannan azaba, ba kwa karanta tarihi ne? Ku ai ya kamata nan da nan kun miƙa wuya, ba ku da ma wani abin da za ku yi. Masu ƙarfi ma mun tankwara su, inda Allah ta'ala, bare ku? Shi yasa mutanen Makka Allah ya musu dukkan gata da ya turo musu mafificin annabawa, ya saukar musu da Alƙur'ani kuma a harshen su. Amma duk da haka da yake kafirai kafirai ne, sanda suka yi tawaye, suka ƙi yadda da Alƙur'anin, suka ƙi yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, face kaɗan daga cikinsu.
Of the generations that came before the people of Mecca and how messengers were sent unto them, they belied their messengers and they rejected the truth that was sent along with those messengers. وَكَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, those who came before them belied their messengers. وَمَا بَلَغُوا مِعْشَارَ مَا آتَيْنَاهُمْ. However, despite the favor that Allah subhanahu wa ta'ala bestowed on the people of Mecca, Allah is making them to understand that they have not, or they had not attained even one-tenth of what Allah subhanahu wa ta'ala bestowed upon those generations that came before them in terms of strength, in terms of power, in terms of influence, in terms of lifespan, in terms of enjoyment of this world. Therefore, فَكَذَّبُوا رُسُلِي, but they still belied my messengers. As they rejected my messengers and belied them, I dealt with them. Despite their influence, despite their strength, despite their power, despite their wealth, despite everything I bestowed on them. فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ, then how terrible was my punishment on them. Then if Allah subhanahu wa ta'ala can deal with those generations who were more influential, More powerful and more in terms of whatever was given to the people of Mecca, to the extent that Allah subhanahu wa ta'ala said that the favor that Allah gives to the people of Mecca had not reached even one-tenth of what had been given to those generations, then فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرِ, how terrible was my punishment on them. If I can deal with them, then dealing with you will not even be any big deal. Therefore, you should be warned. You should either believe or what had happened against them will also happen against you of my terrible punishment.
أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Haka. Can da suka ce rajulun, kai ka ce an tsallake ne, to ga raddin sa biyo. Allah baya bari. Shi yasa ko a duniya yanzu mutum ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai kwana lafiya ba. Za ka samu ko a gidan giya ne, idan za ka faɗi wani abu na aibanta manzon sallallahu wani zai fasa kwalban ya buga maka. Shi ma fa yana cikin mayan, kuma rabin sa masallaci sati 3, amma zai yi jihadi a kanka saboda Allah ya ɗaukaka Annabi Muhammad. To wancan magana da suka yi, Allah ta'ala musu raddi. Allah ta'ala ya ce kul, ka gaya musu, innama aizukum bi wahida, ina dai muku wa'azi, gargaɗi da tunatarwa da abu ɗaya. Ga abu ɗaya. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da abu ɗaya, su bi Allah kawai, shine gargaɗin da ake musu, su kaɗaita Allah, su bi Allah Tabaraka wa ta'ala, duk abin da ya ce a yi a yi, abin da ya hana a bari. Shine wa'azin da zai ma ake mana a wannan aya. Ma'anan bi wahida, to a bi Allah, ai mai biyayya, kar a sa'a mishi. Wasu suka ce abin da ake gargaɗi ake nufi a nan da wahida, to za a muku wa'azin wani abu guda ɗaya tal, ku saurare shi. Shine ayan da ke gaba a cikin ayar guda, lafuzan da ke gaban wannan ana muku wa'azi da shi. Menene wannan abun? An taqumu lillahi, ku tsaya. Ba mutum ya tashi ya tsaya a tsaye ba, a'a, ba haka ake nufi ba. Ya tsaya domin Allah, ya yi tunani na masu hankali. An taqumu lillahi, ku tsaya saboda neman gaskiya, saboda kuna da ikhlasi, saboda kuna son Allah ta'ala ya ganar da ku menene gaskiya. An taqumu lillahi masna, sa'annan ku yi wannan tsayen kuna masu bibbiyu bibbiyu, wato mutum bibbiyu, wa furada, ko a ɗaiɗaikunku. Bi ma'ana ko za ka tsaya kai kaɗai ne, ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, ko kuma bibbiyu, ko kuma da ta kama. Amma wannan tsayawan an yi shi ne da neman gaskiya saboda Allah, kuma ana so a faɗi gaskiya saboda Allah. Ba za a ce za a bi kakanni ko iyaye ba. Wannan tsayuwan da za a yi, a tsaya ne don a gano gaskiya a bi shi. Wannan shine mafi rinjayen malamai na cewa a tsaya domin a gano gaskiya kuma a faɗi gaskiya, ko da wannan gaskiyan ta saba ma tafarkin iyaye da kakanni, to a faɗi wannan gaskiyar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an taqumu lillahi masna wa furada. To me za a idan an tsaya ana tunanin an tsaya domin Allah? Sun mata tafakkaru, sai a yi tunani. Ka san tunani yana haifar wa mutum fahimta. Da a ce ɗan adam zai zauna yanzu ya tunanin cewa a wata rana yanzu ina kabari, maganan azumi ma an ƙare, maganan sallah an ƙare, maganan ma wani duk an yanzu ana dai kabari. Kaga tunani ne mai kyau, kuma wannan tunanin zai jawo mutum ya ƙara tsoron Allah, saboda wani ma an kai shi jiya, ta yi da kai aka kai shi, ta yi ma ka fi shekaru. To wannan tunanin zai haifar da alkhairi. Tunani mai kyau yana ƙara wa mutum kusantan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko ka tuna da ashe kai ma kayan rarrafe, amma ga shi yau har ka yi gemu, har gemun ya soma fari, ko ma ya zama fari fat.
Kaga wannan tunani ne mai kyau. Kenan tafiya ta yi tafiya, an kusan kaiwa gaba. To wannan tunanin shi Allah ta'ala yake umurtan su su tunani, ba tunani mummunan tunani ba, su yi wannan tunanin da gaskiya domin su cimma faɗin gaskiya da kuma yadda da gaskiya. Ta tafakkaru, ku yi tunani. To idan aka yi wannan tunanin za a gano Allah ta'ala ce ma bi sahibikum min jinna, wannan mutumin naku wadda kuke cewa rajulun sahibukum, wannan abokin naku bai da wato ainihin tabuwa. In dai mutanen Makka suka yi tunani mai kyau, ko ɗaiɗaikunsu ko abibbiyunsu, in tunani za su yi mai kyau kuma suna so su yi bayani akan manzon Allah sallam, to babu wanda zai ce a cikin cewa yana da tabuwa, babu shi. Sai dai ko idan sun yi mene, sun yi mummunan tunani, sun ɗauki a to ainihin ibadan iyaye na bautawa gumaka, to wannan tunanin nasu yana iya ba su ƙarya su ce ai ya yi sihiri, ai ya zo da sihiri. Amma in ba haka ba, to babu taɓuwa a tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ma ya faɗi wannan shine za a ji ƙanshin taɓuwa a tare da shi. Ma bi sahibikum min jinna, wannan abokin naku da kuke bayani a kansa, to babu wato ainihin taɓuwa ko ɗaya a tare da shi. In huwa illa nazirun, idan kana neman ma'ana na gaskiya, kana so ka faɗi ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, to abinda zaka ce shine mai gargaɗi ne shi. In huwa illa nazirun, shi dai mai muku gargaɗi ne kawai, shi yasa kuke kulle kulle, kuke faɗin abin da ba nashi ba. Nazirun, mai gargaɗi ne, ya gargaɗe ku cewa in fa kuka zarce da dogewa da bautan gumaka, to fa wuta za ku shiga. Da sun faɗa haka, to za a ce sun yi gaskiya. In huwa illa nazirun, bai kasance face mai gargaɗi lakum zuwa gare ku, bai ne dai azabun shadid, a gaba gare shi akwai azaba wanda yake mai tsanani. Nan gaba kaɗan idan ba ku bi shi ba, idan ba ku yarda da saƙon da ya kawo ba, to ba za a daɗe ba akwai azaba mai tsanani a tare da ku. Abinda ake nufi, da zarar mutum ya ƙara wannan hayaniyar na cewa ai sihiri ne, ai ba a yadda ba, ai kaza, idan mutum ya mutu to azaba ta tabbata. Daman alkiyama mafi kusa na mutum shine ran mutuwansa. Duk wanda ya mutu alkiyamarsa ta zo. Wanda za a tara mu gaba ɗaya shi ake jira, amma shi kan kiyama ta tsaya mashi, domin me? An gama. Idan ɗan wuta ne an gama, idan ɗan aljanna ne ma an gama. Allah ya sa mu cika da imani.
What they accused the Prophet ﷺ of madness. They were saying that he was mad. That's why he was saying all that he said. Allah says, قُلْ إِنَّمَا أَعِظُكُمْ بِوَاحِدَةٍ. Tell them, O Prophet of Allah, I am only admonishing you with one thing. Listen to only one thing that I am admonishing you. If you can understand it and practice it, you are going to arrive at truth that Prophet ﷺ was not a mad person. He was not insane.
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد.
Haka cewa su yi wa'azi don a biya su ko don samu wani ɗaukaka na mutane. Su abin da suke kawowa na saƙo sun kawo ne domin mutanen su su amfana. Su annabawan Allah ta'ala ya riga ɗaukaka su ga baki ɗayansu yan aljanna ne, jira kawai suke lokaci ya yi su shiga. Saka abin da suke kawo mutane, alkhairin da suke kawo mutane, mutanen ne ke moran wannan alherin, ba su ba. Su nasu Allah ta'ala ya riga ya zaɓe su, ya wanke su, ya masu matsayi na musamman, yan aljanna ne baki ɗayansu. Saka gwagwarmayan da annaba suke yi da mutanensu domin mutanen nasu ne su fahimta. Shi sa Allah ta'ala annan ya ce, kul, ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma sa'altukum min ajrin, ba na tambayan wani lada a wajen ku, ba ku da abin da za ku bani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wadda komai an mashi, to me za ka bashi?
Mutumin da Allah ta'ala ya ɗaukaka ya kai ga ya je saman bakwai ga baki ɗaya, har ma wasu na cewa ya ga Allah saboda irin inda ya taka na matsayi. Allah ya bayi sallah ya kawo mana. Sai kana nan gura-guranka a ƙauyenku, a ƙauyenku ma ba kowa ne san ka ba. Shi ko ina a duniya yanzu, ko ina ana ambaton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko dare ko yini. Tunda nan muna yini ana salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu suna bacci. Idan mun yi bacci kuma waɗansu lokacin wato yini ne a wajensu. Duk wani lokaci da ka sani a duniya ana ambaton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wani lada zaka bashi? Baka da abin da zaka bashi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ga ya musu in ba su sani ba, ma sa'altukum min ajrin, bana neman lada daga wajen ku. Abinda za ku bani ku biya ni bana neman shi. Fa huwa lakum, in ma akwai wani abu da za a ce an nema a wajen ku, to shi naku ne wannan abu. Idan na ce ku kaɗaita Allah, to ladan wajen ku zai je. In na ce ku yi sallah, ladan naku ne. In na ce ku yi azumi, ladan naku ne. In kun ki ku sha azaban Allah. Ashe ku kuke moran abin da nake gaya muku. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in ajriya illa ala Allah, lada wanda nake buƙata, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana gaya mutanen Makka da ma mu da muke karanta Alqur'ani yanzu, ladan sa yana wajen Allah ne. Bai da wani lada face wanda Allah ta'ala zai bashi. In ma za a maganar lada ne, to maganar Allah za a yi, ba maganar dan adam ba. In ajriya illa ala Allah, ba da wani lada face wanda Allah ta'ala zai bani. Lada na yana wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in shahid, shi kuma Allah bisa komai mai shaida ne. Abinda ke faruwa tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi da su mushrikan Makka na ƙaryata saƙon da ya zo da shi, na ƙaryata Alƙur'ani, na ma shi ma tozarta shi, to Allah ta'ala yana ganin komai. Allah bisa komai mai gani ne. Irin waɗannan ayoyi su ke sa mutum ya daɗa ƙara imani cewa Allah yana ganin ka, Allah yana gani na, Allah yana ganin mu. To ku tunda Allah yana ganin ka, to kada kai abin da Allah baya so. Yadda ba za ka so a ce mahaifiyarka ta ganka inda ba ta so ba, za ka ji nauyi a ce ta ganka wajen wani barna, a ce mahaifiyarka tana wajen, ba za ka iya yi ba. To Allah yana kallon ka, ya za ka irin wannan? Wa'annan abubuwa suna ƙara wa mutum wato kusanta ga Allah. Kada ka yadda Allah ya ganka inda baya so, domin yana ganin ka. In ku aka samu kuskure hakan ya faru, to marmaza ka tuba. Astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayh, domin kar mutum ya koma. Allah ya ƙara mana imani.
O Prophet of Allah, tell the people of Mecca to whom you are extending this message from us, Ma sa'altukum min ajrin, I am not asking you, or I did not ask you of any payment or of any reward, that as a result of this message I am imparting to you, okay, you should pay me. I'm not asking you of anything, I'm not demanding it from you. I am only looking for it from Allah subhanahu wa ta'ala. فَهُوَ لَكُمْ, even if you should respond to what I am inviting you to, فَهُوَ لَكُمْ, then the benefit of your response is to yourself. Because if Allah's Most High put you in paradise, it is you who is going to enjoy. But if you reject and you refuse to obey Allah subhanahu wa ta'ala and He punish you, it is against you. Therefore, nothing concern me. If you follow, it is for your own benefit. In ajriya illa ala Allah, certainly my payment or my reward is with none but with Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in shaheed. And Allah the Most High is over everything a shaheed, a witness. Allah the Most High knows everything, He records everything, and He bears witness on everything we are doing, whether hidden or manifest.
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب.
Na'am, dama idan ka ji ƙul ƙul ɗin nan, gaya musu. Qul huwallahu ahad, gaya musu Allah shi ɗaya yake, babu abin Abokin tarayya tare da shi. To wa'annan raddodi ne ga irin wato ainihin tunaninsu da kuma wato itikadinsu, wato irin kulle-kullen da ke zukatansu na kafirci. To sai Allah ya warware su da a ce a gaya musu. Kuma da'ima in ka ji haka, to ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya gaya musu. Kul, gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna rabbi, lalle Ubangiji na, tunda suna su iyayen gijin gumaka ne, shi kuma nasa shi halicci kowa da komai. Gaya musu, inna rabbi, lalle Ubangiji na, ya kazubu bil haqqi, Allah yana jeho wato ainihin gaskiya ne. Gaskiya idan aka hudo gaskiya ya fito, sai ya rusa duk abin da ake cewa ƙarya. Shi sa malamai suka ce abin da ake nufi da gaskiyan da ake jehowa a nan wahayi wanda ake turo Jibril alaihi salatu wasalam da shi. Idan ya zo sai ɗaiɗaita duk abin da aka faɗa na ƙarya. In aka ce kaza da kaza da kaza, da Allah ya saukar da wahayi sai ya tona asirin wa'annan, ya wato ainihin ya karya su. Ya kadhibu bil haqqi, yana jeho gaskiya ne, wato wahayin da ake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Alqur'ani kenan, gaskiya ne. Allamul ghuyub, shi Allah ta'ala shine masanin wato ainihin gaibi, shine masanin ɓoye. Duk wani wanda zai ce maka ya san gaibu, ƙarya yake yi. Ba wanda ya san gaibu idan ba Allah ba. Duk da waɗansu suna kawo shubha, sai a ce ai bature ma ya san gaibu, zai ce maka jirgi zai tashi daga Abuja zai sauka a Jidda awa 4 da minti 20, shi ma ai gaibu ne, saboda ƙarancin wayo. A wannan ilimi ne na zahiri, ba magana ne na wani gaibu ba. Kamar kana da 'ya'ya ne guda biyu, ɗaya ta kadari, ɗaya kuma mai hankali. Sai ka ce wannan yanzu na aike shi asibitin Wuse yanzu daga nan masallacin Juma'a na Zone 3 zuwa asibitin Wuse, in na aike shi, in Allah ya so kafin minti 20 ya dawo. Amma ga wannan mai katon kan sai an bi sawu ba zai dawo ba. Za ka samu ya makale wajen abin nan masu sai da abinci, sai ya makale a can, sai ya tsaya ya yi wasa, sai ya tsaya an yi faɗa da shi, sai an bi sawu a je a samu shi. Ba gaibu ba ne ka faɗa, ilimi ne na wa'annan yaran da ka sani. Za ka samu kana da yara biyu suna makaranta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai ka ce wannan kaga Allah ta'ala ya mai kaifin hankali, idan aka yi jarabawa to na ɗaya zai yi, shi kuma wannan da ƙyar ma zai na ƙarshe, amma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Bisa ilimin abin da ka sani na shi, wannan ba gaibu ba ne. Saka masu jirgin sama ilimi ne suke amfani da shi. Wannan na'urar da ta tsaya sama tana yawo, ai ilimi ya gina ta. Saka zai iya ce maka daga yanzu kawai su da yake ba su da Allah, inda musulmi ne ya haka sai ce insha Allah awa 4 da minti 20 jirgi ya sauka Jidda, sai kara da mene? Insha Allah. Domin duk ilimin kan Allah ya dama sai jirgin ya tarratse a sama, muga inda za ta tafi a awa 4 da rabi. To saboda haka wannan ba gaibu ba ne, abu ne na ilimi ko na yanayin ruwa, bisa ilimin sanin wato ainihin yanayi na falaki, a ce maka za a yi ruwa a daidai lokaci kaza a wani gari, ba ƙarya ba ne, abu ne na ilimi. Amma in musulmi ne sai ce insha Allah, domin idan Allah ga dama sai ruwan ya ki sauka. Saka gaibu na abin da ya ɓuya babu wanda ya san shi idan ba Allah ba. Amma annabawa Allah yana sanar da su wasu gaibu sai su gaya wa mutane. Kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan ya baro Makka, Allah ta'ala ya ce da shi zai mai fatayin Makka, zai dawo ya buɗe Makka. Tun yana Madina ya ce wa sahabbansa za mu yi nasara, za mu dawo mu buɗe Makka. Inna fatahna laka fatahan mubina. Allah ya buɗe mashi. To saboda haka akwai gaibin da ake gaya wa annabawa sai su faɗa. Amma sani na mutlaqi cewa sun san gaibu, ba wanda ya san gaibu idan ba Allah ba. Shi sa Allah ta'ala a nan ya ce Allamul ghuyub, shine masanin dukkan abin da yake ɓoye. Allah ta'ala ya ƙara mana imani.
Tell them, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Inna Rabbi yaqdhifu bil haqq. My Lord Allah subhanahu wa ta'ala through the truth against falsehood. As Allah subhanahu wa ta'ala strikes falsehood with the truth, then it will get vanished. It will clear away and the truth will be established. قُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. Wherever you see lies, it is that truth has not come.
But immediately truth comes, then the falsehood will vanish. Allamul Ghuyub, Allah the Most High is the knower of Al-Ghuyub, Ghuyub, the unseen, the unknown. What you do not know is known to Allah subhanahu wa ta'ala. Even His messengers, He is the one who made them to know by sending down revelation to them. Then from there they know, and it is part of the knowledge that Allah subhanahu wa ta'ala taught them. May Allah subhanahu wa ta'ala make us to understand the truth and act according to it. This is the point we are going to stop. Inshallah, we continue tomorrow. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Daga cikin tambayoyin dan uwa ke cewa, what is Islam's position on the celebration of birthday? Two, greeting other people on their birthday. Three, eating food or taking drinks resulting from the celebration.
To shi biki na haihuwa ko karuwan shekaru a rayuwar mutum a musulunci babu shi. Amma wa'ida muke tare da su, abokanan zaman su suna yi. To saboda ƙarancin karatu da ƙarancin kishin addini, wasu abubuwa idan sun yi sai ka ga mutane suna yi ba tare da sun nemi hukunci ba. Mu a musulunci ba wani maganan cewa wani yau ranar haihuwanka ne to sai ka yi wasu bukukuwa. Babu su, ba mu da su aslan, ko ba daidai ba ne. Kuma yanzu za ka samu yara ana ta ɗora su a kai, a je a siyo musu kayan abubuwa, a zo a tara jama'a, a zo a yi kaza, a yi kaza, a ce ranar haihuwansu. A musulunci babu wannan ko ɗaya, ba kuma dalilin yinsa. Idan ma mutum babba ne ya ƙara shekara guda, maimaita abin da ya kamata ya ƙara jin tsoron Allah da kuka da ganin cewa cikin 70 da aka ɗiban mashi ko 75, to 55 sun wuce, ko 60 sun wuce, ko 61 sun wuce. Amma ya ga mutum ƙatoto da shi, an je an yi kek, an zo an tara abokanai, an zo an yi kaza kaza, ana ta wani lokaci ma ka samu har da shaye-shaye a wajen. To kuma su ma yara yanzu ana ɗaɗɗora su a kai, sai a tafi wani hotel a je a kama wajen, a taro 'yan uwa da abokan arziki, a ce an zo wannan birthday din na wannan yaron ko wannan yarinyar. Wannan haramun ne, kuma koyi ne da Yahudawa da Nasara. Kuma ko an yi koyin da su ba da za su yi da mu ba. Duk wannan nema a ce a burge su, abin da suka yi wannan ba zai sa mu burge su ba, ba za su taɓa yadda da mu ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba za su ma yadda ba sai ka bi, sai ma ka bar addinin gabaki ɗaya ka zama nasu. Saboda wannan kamar ana ganin kamar sassauci ne, kamar ana ganin kamar nuna rashin tsanani ne. Addinin musulunci ba daidai ba ne. Abinda ba addinin ka ba ne ba addinin ka ba ne. Su kuma ba za mu hana su addinin su ba. Allah ta'ala ce lakum dinukum waliyad din. Amma abin takaici, wasu al'adunsu sai ka samu ba wannan kaɗai fa, al'adunsu da yawa yanzu ana yi. Yanzu idan za a yi aure, musamman 'ya'yan manya da 'ya'yan boko, sai ka samu an yi wani katon kek, mace ta sa wani riga sharara fari yana zuba har ƙasa, ana tare abin nan kamar wani shedan. A zo ka ga ga uba ga uwa an tsaya ana ta yanka kek ana ihu. Kaga duk ba al'adar mu bace. Al'adar mu a ɗaura aure ko a gida ko a masallaci ko a waje wanda ya cancanta, shikenan a je a yi walima a kai amarya. Amma yanzu ga akwai su Mother's Day, akwai Father's Day, akwai Grandfather's Day, akwai grand grand grandfather Day, duka dai gashi an tattaro ana ta yin su. Duk ba al'adar mu ba ne. Allah ya sauwaƙe.
Celebration of birthday is not a practice of Islam and Muslims. It is for non-Muslims, which some Muslims are copying from them. You have enough to copy from the Prophet ﷺ without even copying and emulating from any other culture. It is not allowed in Islam for one to celebrate his birthday. Instead, let him cry that he is adding 1 year over his years. He was 60, now he is 61.
At least he's close to the grave by 1 year. If he's 62, he's close to grave again. He's coming closer to grave. So what is there for you to celebrate while you are getting to the grave and you are not ready, you are not prepared, you have not done righteous deed? What you should have done is to lock yourself inside your room and continue crying, repent to Allah subhanahu wa ta'ala and do righteous deed. However, unfortunately, you see Muslims are copying this way of life, especially those of us who are well-to-do. If a child is one, they do cake and they invite brothers and sisters, they celebrate birthday on behalf of that child. By the time he reach another 1 year also, they celebrate to the time when he is the one to organize for himself, whereby birthday cake will be done. They will cut the cake, they will sing some songs that have no relation with Islam and Muslims. So therefore, Muslims should stay away from celebrating birthday, either their own or that of their children. For the non-Muslims, it is their practice. You can't tell them to stop doing it because their own way of life is different and distinct from your own. Your own is distinct from them. This is clearly mentioned by Allah subhanahu wa ta'ala that lakum dinukum waliyadin. You have your own way of life, I also have my own way of life. So continue celebrating birthday, but it's not my concern. I will not attend your birthday, I will not contribute to your birthday, and I will not congratulate you on your birthday. So congratulating someone on birthday also is related to the permissibility or otherwise of the celebration. Since it is haram, you should not congratulate anybody for birthday. So also eating food prepared in the name of birthday also follow suit. You should not eat because it's not food prepared lawfully as far as you are concerned as a Muslim. Mai tambaya na cewa menene hukuncin zagin shugaba har mutum yana cewa wai ya sa shi cikin wahala?
A'a, shi shugaba ba zaginsa ake ba. Idan shugaba ya daidai, sai a tashi addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mashi dacewa. Idan kuma yi ba daidai ba, a iya fahimtanka, domin wasu abubuwan ma za ka samu da za ka zauna da shi shugaba ko chairman ɗin local government ɗinka ko gwamnanka ko wani ministanka, za ka samu wasu bayanai ta yi wata kai baka sani ba. Saboda haka a tunaninka dai wannan ba a yi shi daidai ba, to sai ka yi addu'a cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora su akan daidai. Shi sa magabatan mu ke cewa da suna da addu'a ɗaya karɓaɓɓa da shugaba za su yi, domin idan addu'a ta karɓu akan shugaba, mutane da dama za su mora, duk wanda suke ƙarƙashin za su mora. Idan kuma tsinuwa ce ya tsinu, to kowa ma zai ji jiki. Shi sa abin da ake so ga shugaba ba mummuna addu'a ba ne, addu'a mai kyau. Idan kuma ka samu dama na ido da ido da shi, sai ga mashi, ka ce wannan abu da kuke yi zalunci ne, idan ba ku tuba ba Allah zai kama ku. Ina ga maka ne wannan domin ba na so a ce gobe kiyama kana cikin wani yanayi mawuyaci in ka samu dama. To shi yasa akwai nasiha ga shugaba, akwai addu'a ga shugaba da fatan alkhairi ga shugaba. Amma ɗaukan mataki na tsinuwa da la'anta da cewa shi yasa mu a kaza, shi yasa ka a kaza, duk wannan ba daidai ne ba, domin shi Allah ke jarabar mutane ba shugaba ba. Kuma Allah ya alkawarin dama zai jarrabi kowace al'umma, kowace al'umma da jarabawanta daban-daban. Allah ya samu dace.
The question is about insulting a leader. Islam does not make it permissible for one to insult his leader. What you should do is to pray for him, because if he is good, the goodness will affect everybody. And if you continue to insult him, you pray against him, and he become hard-hearted and he become wicked, his wickedness will definitely affect you. Therefore, There will be no mercy in his heart. He will never think of you because you have been cursing him, praying against him. His heart is now hard. Even if you cry, you cry, he will think that you are laughing, you are enjoying his leadership. Therefore, he will continue to make things hard and difficult against you. What you should do is that pray for him. If he is bad, for Allah the Most High to make him better. If he is good, ask Allah subhanahu wa ta'ala to increase him in goodness. And then if you have a chance of meeting him to admonish him, it's good for you to admonish him of what you see or what he did that you see is wrong, so that he may be able to change. And sometimes it is not all you see that a leader has done is wrong. Maybe you do not know what had happened. You do not know the pressure he's undergoing. You do not know so many things. However, the best way is for one to be praying for his leaders. May Allah subhanahu wa ta'ala make us and our leaders better than we are in terms of our attitude and behavior. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive us. May Allah the Most High increase us in Iman. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.